Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai a wannan shiri namu muna tattaunawa da 'yan dambe, tsofaffin 'yan dambe da kuma masu gidajen dambe da 'yan dambe da suke lokaci, har ma da masu ra'ayin kallon dambe. To yau ga mu mun wannan kuma tamu ta tsinto Janwai na Ganduje a wannan tattauna da zamu yi, sannan kuma da kuma abokinsa a wannan tattaunawa. Kamar kullum dai yau an duk masu kallo idan suka kalli gidan damben jihar Kano za su ga an yi naɗi wanda Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ya zo ya naɗin sarauta a wannan gidan dambe na garkuwar Jamawa. To su waɗannan bayan Allah Jamawa ne, su Janwai na Ganduje. Suna da wani ƙorafi ga wannan naɗi da aka yi, ba mu san me za su ce ba. Kafin mu zo kansu dai. Yauwa, da farko zan so in ji cikakken sunanka.
Sunana Abdul Fatah Futubola.
Abdul Fatah, kai wa kace?
Abdul Fatah Futubola.
To Abdul Fatah, kai Bajamushe ne ko Bakude ne kai ko kuma Gurmaɗa ne?
Ni Jamus ne zalla, ba mis.
To gashi kun ce kuna da ƙorafi.
Gaskiya ne.
Da naɗin sarauta da aka yi.
Gaskiya ne.
Ga wannan ƙorafin, bara in koma kan shi mai gayya mai aiki. Janwai na Gandu, zan so ka faɗi sunanka da bakinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni suna na Murtala Ahmad Galadi, wanda aka fi sani da Janwe na Ganduji.
To Janwai, zan fara da kai. Yau an yi naɗin sarauta na garkuwan Jamawa. Da alama kun ce wannan naɗin sarauta ba ku ji daɗin sa ba. Me yasa bayan kuma kamar karrama ku aka zo aka ku mutanen jihar Kano?
Ah, to, yau wata 'yan kware-kwaryar drama dai aka shiryo wadda aka zo aka yi sakamakon neman biyan buƙata na wasu mutane wanda ba mu san me suke nufi ba. Ni dai a matsayina na Bajamushe, Bajamushen da kuma baya maja, Bajamushe zalla. Ni ban san da wannan naɗewa ba, da labarin sa ban kuma san me dalilin yin shi ba. Ni kuma na san a dai jihar Kano, ba a wani wuri ba, in dai ana maganar Jamus, ko ka ƙi ko ka so, in Allah da dole zaka kira Janwe da Ganduji. Ba don komai ba, saboda daidai gwargwado irin gudunmuwar da muke bawa harkar da lafiyanmu da aljihunmu da shawarwarinmu, saboda mun sa kanmu za mu bar masana'antar mu to kallon wannan abu. To yau sai na ji an ce wai za a yi wani naɗin garkuwar Jamawa. Na ga akwai Alhaji Mu'azu Haɗeja yana gidan nan, wanda yake wannan duk wanda yake kallon dambe a jihar Kano, in dai Bajamishe ne, ya san wa Alhaji Mu'azu Haɗeja, ya san kuma irin gudunmuwar da yake bayarwa. To yana gidan nan amma bai da labari. Akwai irin honorable na 'yan kwashe, duk wanda yake kallon dambe a jihar Kano ya san waye na 'yan kwashe. Na tuntuɓe ya ce shi ma bai san da wannan labarin wani naɗi, bai san za a yi ba. Akwai sarkin samarin Zamfara, duk da dai shi ba na yau da gobe ne, yana zuwa lokaci lokaci, ya kamata a ce shi ma ko ba komai a ce ya san da wannan. Akwai irin su Sunusi garkuwar Jamawa, akwai irin su kai ga su nan dai wanda bila adadin wanda muke tare da su 100% irin su Awala Mofol, wanda muke tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya. To amma duka waɗannan mutanen, duk wannan tambayan sai yanzu ya ce ba shi labari, duk wannan tambayan ya ce ba shi labari. To a matsayinka na shugaba da kake ikirarin kai shugaba ne, ni na san inda shugabanci yake, ai al'umma kake shugabanta, haka ne? To kai da kake shugabanta al'umma, al'umman nan da kake ikirarin kana shugabantar su, ka zo ka yi wani abu ba tare da shawararsu ko sanin su ba. To ya ilahi, mulkin soja ake yi? Ni na san a mulkin soja ne ake yin ba a no sai dai komai yes.
To ai misali Janwai, wannan naɗi za a iya cewa kamar ɗan ku ne aka naɗa. Bai zama kamar abin alfahari ba ne a wurin ku?
Eh to, ba zan iya cewa ba ɗanmu ba ne ko ba ɗan uwanmu ba ne. Zahirin gaskiya, ni wallahi ban da yau ban taɓa ganin sa, ban san shi ba. Yau dai na ga an kira shi, ya zo an naɗa shi, kuma ba an naɗa shi ya zo ya gaida ni. To kaga ya san ni kenan, har ya san daraja ta da mutunci na a wani layi na daban, ba na kallon damba ba. Tunda inda na kallon damba ne, dole shi yana labarin za a yi masa naɗin.
Ya kamata a ce ya sanar da ni, amma ni bai sanar da ni ba, kuma ni ban san shi ba. Ban taɓa ganin sa ba sai yau ɗin nan.
To misali Janwai, wai wannan naɗin sarauta za a yi cewa wai shugaba ne na garkuwan jamawa. To damun a jihar Kano babu garkuwan jamawa ne ko kuma dai akwai an ƙara ne?
To ai wannan ba wai na Kano suka ce ba. Ko baka je wani sun ce garkuwar jamawa na ƙasa. To ba mamaki daga wani gun aka zo da shi, tunda mun yi a yadda nake ji ma da tambaya, kowa da tambaya sai ce bai san shi ba. Ko duk wani bauta mushe da kasan da yake jihar Kano na tambaye shi waye wannan din, ya ce bai san shi ba. To kaga mamaki shi ya ɗauko abunsa daga wani wajen ya zo da shi ya masa naɗin a jihar Kano, ya ɗau abunsa ya tafi da shi, tunda ita jihar Kano a jami'a ce. Mu kuma har kullum ba abun da muke so illa zaman lafiya. Saboda haka da aka za a yi duk wani wanda muka san zai iya yin wani abu, muka ce masa babu ruwanka, kallo ka zo ka yi kayanka, duk abin da aka yi ina ruwanka. Saboda haka wannan shine abin da yake faruwa.
Dawo kanka, zan koma kan abokin tattaunawa.
Kutubola.
Dan kai daɗe, ka ce kai ba jamushe kuma dan jihar Kano.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To gashi an muku abun bajinta, amma na kamar ba kamar yadda ranku yake so.
To abin da kai ka kasa ganewa, ba wai abin bajinta aka yi mana ba. Idan ka tsaya ka duba abin, za ga ai ci mana fuska aka yi, kamar an wulaƙanta mu ma, ko kuma dukkanin wanda suke cikin manya a wannan harkar, wanda suke ɗauke da harkar, suke tallafa mata a jihar Kano, an ci musu mutunci. Saboda babu da za a ce ka zo gidana, ina gidana, a ce kana waje, ka zo a ce kai ne za ka mun shugabanci a gidana, domin ni na san abin da ke faruwa a gidana, ko ba haka ba ne? Babu yadda za wani ya tsallako ya zo cikin gidanka ya zo ya abu ba tare da ai ko sarki ne zai yi naɗi a unguwa, ina tabbatar maka to zai gaya wa hakimi, hakimi sai ya sani. In mai unguwa ne za a canja shi, dole sai hakimi ya sani, sai mutanen unguwa kowa sai an gaya masa. To amma ka zo ka ce za ka yi naɗi, ka zo Kano za ka yi naɗi ba, to gaba ɗaya ma da abubuwan da suke faruwa a gidan dambe, ina ganin akwai tashoshi na YouTube ga sunan da ake magana, ake hira da su, da abin da za a yi ana faɗa a ciki, a ce za a yi kaza, za a yi wa wani ajo, za a yi wa wani sarautar sarki, za a yi kaza, da ana faɗi. Amma wannan mu ji wani kafafen yaɗa labarai sun ce za a yi wani abu na kaza ba. Kawai mun san za a yi ajon autan ɗan Bunza, kuma kowa da niyyar da ta kashi kenan. Amma da muka zo sai kuma ga an ce za a yi wai, sai ma da aka kusa tashi daga gidan damben aka ce za a yi naɗi, kowa sai ki ta a naɗi, kuma naɗin me za a yi? Aka ce ai a ku za a naɗa garkuwar wai jamawa. A garkuwar jama'a nan, kowa da ya shiru. To mutane dai kana kallon dai ransu ya ɓaci, in banda ma dai Allah za su jan wayan suna iya control ɗin mutane. Ka san mu nan Kano ce, ko da me ka zo an fika, ko ba haka ba ne ba? Da mun da ba dan sun jan wayan sun dan abun nan ba, da ina jin rawanin ma dai ba a sanya za a yi da shi ba. Ka san Kano sai a tubu tubu da rawanin a fili. To amma suka ce a dakata, bai kamata kuma a yi haka ba. Yawa ku ƙyale su, tun da dai an yi ba mu sani ba, za mu bi kadu mu ji abin yake, ko ba haka ba ne ba?
To misali Janwai, bari a sake dawowa kanka. Misali wannan naɗi, a wannan matsayi ko kalle shi?
Ni kawai wannan naɗi na ɗauke na ajiye shi ne a matsayin wasan yara. Ba yadda za a yi.
Wasan yara.
Wasan yara ne mana. Ai yara ne za ka ga zo ga suna wasan su, kowa wasan gabansa yake yi, ba ruwan shi da na wani. Amma duk abin da ya zamanto abu ne na aƙil na a hankalance, a matsayinka na aƙili za ka zo gidana. Ai ni na fi kowa sanin me matsalar gidana. Ba yadda za a yi ni da gidana ka zo ka ce kai ka fi ni sanin gidana, kai za ka yi mun, kai za ka gudanar mun da yadda zan tafi da gidana, ba kuma tare da ka gaya mun ba ma, kawai ka shiga gidana ka fara mun wani abu wanda ni ban san shi ba. Ni ina ganin idan ka zo gidana, ai ya kamata kafin ka zo ka ce wani zan zo gidanka, zan zo in gaya tarbiyyar gidanka yake, ya tarbiyyar gidanka take, idan da gyara in gyara ma, in babu gyara in ɗora ma akan abin da kake yi. To babu ko ɗaya, kawai sai ka zo randabali, kawai sai ka ce ma wai tafiyar gidana ba haka ake yin ta ba, ba daidai ba ce wanda nake yi, ga wanda kake so a yi, kuma ba tare da ka nemi shawara ta ko wannan ɗina ba.
Misali na fahimce ka, sauran jamawa na jihar Kano, manya-manyan jamawa, kai ko kuma kai kun tuntube su cewa lalle wannan sarauta da aka yi babu sanin su?
Duk wani bajamushe da yake kallon damba a jihar Kano, ɗaiɗaiku daga manya zuwa yara, kowa in na tuntuɓa, to ita wannan sarauta ya take, sai ya ce shi ma bai sani ba, gani ana yi. Kowa na tuntuɓe sai ya ce shi bai sani ba, gani ana yi. Kowa na tuntuɓe ya ce shi bai sani ba, gani ana yi. Akwai yaro na guda ɗaya da na kira shi da ya zo guri na, Abba Dangarama. Sai nake tambayar sa, "Abba, dama ya aka yi za kun zo za ku yi naɗi babu labari, kun yi baƙo babu labari?"
Sai ke cewa wallahi mai gida, abun mu ma kawai dai abun da ya ba tabbas, kawai mu ba tsammanin kawai muga abun da ya tabbata ya zo. Na ce ah, to kuma ai ya kamata a sanar da mu za a yi bako. Sai ke cewa wallahi tallahi da ke wancan karan ya taɓa ce mu zai zo kuma bai zo ba, to yanzu ma suna tunanin ko ba zai zo ba, shi isa ba su gaya kowa ba. Na ce to shikenan.
Akwai zargin da ake wa Jamus. Wannan zargin kamar zai iya cewa zargin ya tabbata. Ana ganin kamar Jamus ta rabe biyu. To wannan abu yana nuna alamar kamar Jamus ta rabe biyu. Me gaske wannan batu?
Jamus guda ɗaya ce, ta rabe biyu da ina da ina?
Misali akwai ɓangaren gashi ba gashi kun ce ko kusan da rauni ba naɗin katukan jama'a.
To ai ba na rawani na aka yi ma ba, na gaya ma zuwa aka yi burin burin.
To ake kana ji abin da baka gane ba, kamar fa kai ne fa ka zo kawai muna zaune, guri ne muke haɗuwa muna zaune, za ka zo sai kawai sai mai ganka kawai ka zo, da ka zo ko sai mai ka zo da mutum, sai ka ce da Allah zaka raɗa wani, kawai ka ɗauko rawani ka raɗa masa na wani shugabanci, kuma ka sa shi a mota ka tafi da shi. To kaga ba a san me kai ba, ka naɗa mutum ka ce ma kawai ka naɗa masa rawani ka tafi. Kuma ni da nake gurin nan baka ce mun idan misali an ka ce ƙungiya, kana maganar Jamus, an ce Jamus akwai matsala ko ta rabu biyu ko ta kaza, Jamus guda ɗaya ce. Kuma in dai misali gaskiya ne, in dai kai ba Jamushe ne kuma shugaba ne kai, zaka je Kano, zaka yi wani abu a Kano, ya kamata ka tambaya ka ce waye ciyaman na Kano na Jamus, waye kaza, waye kaza, waye kaza. So su ya kamata ka fara magana ka ce to za mu yi wani, za mu yi kaza, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, ga abin da za mu yi, ga abin da za yi, ga abin da aka yi. A'a, gaba ɗaya ma Jamus da suke Najeriya, tunda an ce na Najeriya shi aka naɗa shi wanda aka wa naɗi Najeriya ma gaba ɗaya yake wakilta. To Zaria sun sani, Katsina sun sani, duk inda Jamus suke sun san wannan abun. Kaga sai kowane shugaba yana da wakili, kuma a ce a'a a Kano za a yi, kuma ranar kaza an sa da an sa komai da komai. Kaga akwai lauje cikin daɗi a harkas. Za ka yi abu in ma rabuwa biyu ta shi, ina sauran mutanensa? Idan misali ka aka ce ƙungiya ta rabu biyu, za ka same ta a Kano muna da ciyaman, wannan ɓangaren suna da nasu ciyaman din, wannan ɓangaren suna da nasu ciyaman din. To kaga su idan suna da ciyaman a Kano, to yana ina? Babu shi. Kawai sun zo sun yi abu ba wanda ya sani. Mutane kaga dai sarautar nan ma dai ana naɗa rawanin, ana tara da rawanin, mutane sai ga ya fito ya zauna kan kujera, sai ga ah, to ai wannan ma ba mu san shi ba, waye wannan? Ko kuwa ma tashi yana fita, kai ma akan idan ka kana kallo kowa fita yi, ba a ga mutane aka gama naɗa rawani ba.
To misali abin da ne ake ganin cewa dai waɗannan mutane da suka yi naɗin nan, kowa dai ya san jamawa ne. Misali su Baban Sarki da su waɗanda suka yi naɗin nan, kowa san cewa jamawa ne. Zargin da ake da na cewa Jamus ɗin ta rabu biyu, misali ai kun san ku kanku kun san jamawa ne. Ka fahimci abin da nake nufi?
Su suwa kenan?
Ku kanku ku jama kun san jamawa ne suka zo.
A'a, ni ban san jamawa ba ne, ina dai jin jamawa ne.
To ai da yawa Da yawa ma mutane a gidan daman ma shi kansa wanda ya zo naɗin ya zauna ma ba su san shi ba. Da yawa mutane bai san waye Sai suka sai ana faɗi ana cewa kaza kaza kaza, ba su san shi ba.
ba ma san shi.
Kai kana zuwa ai kana ɗaukar jarida ko kake ɗaukar jarida, kai ka taɓa zuwa ka gan shi a gidan damben nan? Tun da kake ka taɓa zuwa ka gan shi? Sai da izo yi wannan abin ya
Da wanda aka naɗa ɗin da wanda ya naɗa.
Duk to a mota da suka shiga suka tafi. Ai kamata an kai da sarki ya zauna a kujera a zo fada ita an gaishe ka sarki, a zo a yi baya. In fa da kayansa fa, in fa sa shi a mota, ka ba gane fa, in da kayansa fa ya fa sa shi a mota ba suka fa ka tafi tare. Ka gane wannan fa magana da nake gaya maka. Kuma da wani wakili na Jamus izo yi wannan, misali idan shi Jamus ne, to ina shugaban Jamus, ina wakilansa, ina kaza, ina kaza? Kungiya ka san me ƙungiya ne wai? Ai mutum ɗaya baya riƙe ƙungiya.
Kano dai in ana maganar Jamus, kowaye a jihar Kano in ana maganar Jamus, dole ko kaƙi ko kaso, ko kaƙi ko kaso ka ce a Jama'a za Hadeja, ko kaƙi ko kaso ka ce na 'yan kwashe, ko kaƙi ko kaso ka ce Janwai a jihar Kano, a jihar Kano a masu kallon damben Jamus a manya. To waɗannan mutum, wannan na takaita ma ne mutum uku, wanda idan na tayi zan lissafo ma jagorori a jihar Kano, sabin zan lissafa ma sama da mutum ba za su lissafo ma. To duka waɗannan mutanen babu ɗaya da ya san da wannan abun, ko da labari ko da wai, babu wanda ya san da shi. Kawai duka ganzi suka yi ana kowa ya dinga tambaya, "A to me ake haka?" Sai wannan zo tambayar Janwai, me ake haka? Sai wannan zo tambayar Janwai, me ake haka? Yance wallahi ne ban sani ba, ni ba gani ana yi. To me a wannan ake? Nace eh wa eh burin burin aka ce, a to shikenan dai burin burin ce an jima.
Misali Janwai, a matsayin ku na jamawa, akwai garkuwan jamawa da kuka sani na ƙasa? In kun sani, wane ne?
Misali Eh.
Babu. Akwai garkuwan jama'a na ƙasa
Ita kanta ƙungiyar ai yanzu ne ake rainanta, ake rainanta, ake kafa mata rassuka rassuka. Hatta wannan jihar Kano muna nan muna shirye-shiryen zami shugabanci wanda yake tsaye da kafarsa, wanda kuma kowa za duk wani bajamushe na asali za a yi da shi. Alfarman Annabi da Alƙur'ani, idan muna da yawan rai, za a zo a gina shugabanci, shugabanci da ba wai na wani mutum ɗaya ko wani mutum biyu ba, shugabanci mai murya da yawa, wanda ba wani mutum ɗaya da zai keɓe ce ya yanke hukunci ai kaza za a shugabanci duk abin da za a yi sai gida ya zauna zartar da hukunci. Saboda haka state state state, one by one, in Allah da muna nan muna ta yin wannan ƙoƙarin, ko ina za mu je mu kafa shugabanci yadda za a dinga tafiya in tsiya maɗaurin ki ɗaya, inda za mu kai ga gaci alfarma Annabi, kamar yadda muke so da ƙarshe kuda ma su koyi da mu, gura ma da su koyi da mu.
Janwai, wannan magana da kake yi, da kuke yi, da yawun jama'a kuke na jihar Kano ko kuma da yawun jama'a na ƙasa gaba ɗaya?
Muna yin wannan maganar ne da yawun jamawa na ƙasa gabaki ɗaya da jihar Kano.
Tunda dai wannan harka a Kano ta faru.
Wannan harka a Kano ta faru.
Kuma kaga bai kamata shugabancin Kano
duk kuma abin da ya taɓa Kano ya taɓa ƙasa.
Yawwa.
Ko menene ya taso, idan aka ce Kano, to fa magana kake da muryar Najeriya, saboda ko ka ƙi ko ka so, Kano ita ce uwa ba da mama.
A Harkar dambe kuma ita ce jami'a ma.
Kuma a harkar dambe Kano ita ce jami'a. Saboda haka idan ka magana da kan muryar Kano, kai ne da muryar ƙasa.
Shi sa ma Shi yasa naɗin ma aka to Kanan aka yi shi, tunda ya kamata ai inda suke su, tunda kaga in ba yan nan jihar ba ne ne ina jin, tunda yan nan jihar ne kaga za mu san su, kai ma za ka san su.
Kuma maganar shugaba da ake, ni dai a sani na da labari da abun da na sani, ai Baba na yan Kuzo shine ciyaman na ƙasa. Ni ban taɓa jin inda aka kira wani mutumi, aka kira shi aka ce an naɗa shi ko an bashi ko wani a wani Ko wani abu a ƙasar nan ba.
Riƙon ƙwarya ko wani abu.
Ni a sani na, na san Baba na yan Kuzo shine ciyaman ɗin jamawa na ƙasa. Kuma wannan abu Baba na yan Kuzo, ina da yaƙinin ba shi da labari, dan idan yana da labarin wannan abun, ni na san in bai kira Janwai ba, zai kira Alhaji Ma'azu Hadeja. In bai kira Alhaji Ma'azu Hadeja ba, ya kira Sunusi Garkuwar Jama. In bai kira Sunusi Garkuwar Jama ba, ya kira Abu Gadala. In bai kira Abu Gadala ba, ya kira Ɗan Ƙwaya. In bai kira Ɗan Ƙwaya ba, ya kira Football. In bai kira Football, kai ga munan dewa na sani. To amma kowa zaka ji ya ce bai sani ba.
To yanzu Janwai, wannan sarauta kenan ba ku san da ita ba, ku yarda da ita ba.
To ai waye ya naɗin?
Katuka ne suka katuka suka yi.
Me ya matsayin katuka a Jamus?
A Jamus.
Jamus ne wanda aka san shi.
To Jamus kawai suke magana ga matsayin Jamus an saka, kawai ka zo ka ɗauko ka ce za ka abin da na sani, idan ina da sarki, kamar misali ni shugaba ne, to ina da damar da zan yi nawa shugaba.
Kawai mutum
Amma in ni ba shugaba ba ne, to ta zan zo kuma na wani shugaba?
To yanzu kamar yanzu Alƙarin Bello an naɗa shi sarautar dambe.
Ina da dama da zan yi a Jamus wannan ne sarki a jihar Kano, kaza.
Saboda kai ba ka san sa, Akwai wanda kake so kai ka ɗauka ka ce wani ai kai na rawani, kai ne sarki, kawai na naɗa maka rawani a gaban mutane ka fito gidan dambe, ba mai hana ka. Yanzu kana zuwa nan yanzu yau in na ga dama sai yanzu in ce ina Anas Kante, kai ne sarkin dambe yau, daga yau da rawani na sai in masa haka. Akwai wanda sai ni
Sai ka ɗauko lagada.
Kamar haka ne yau.
Na ga dama gobe in ɗauko lagada na maraɗi in ce ni a matsayina na sarkin fans na naɗa lagada shine sarkin ƴan dambe da Akwai wanda zai hana ni?
Ai ba haka ba a sarauta haka. Ba a sarauta haka.
Ba wanda zai hana, sai abin da yake so ya abin da yake so. Amma mu abin da muka san, shugaba Baba na yan Kuzo shine ciyaman, kuma shugaba mai adalci.
To yanzu Janwai, abu na ƙarshe, ya kuke so ku ga Jamus ta kasance ne kam?
Mu kullum addu'an mu ya za a yi Jamus ta ɗinke ta zama uwa ɗaya uba ɗaya, ta haɗe.
Abin ya zai zama muku kamar abin da
Kuma dama a haɗan take, kuma kullum addu'ar da muke ta ƙara ɗinkewa kamar take a ɗinke, tare da ɗinkewa, babu wata ɓaraka in Allah ya yarda.
To misali na kanka, ya kuke?
Yauwa, yanzu da kana ji na ko dalilin wannan hiran ba in ba ma son abubuwan su tafi daidai ba za ma mu zo mu zauna mu yi wannan maganar ba. Jamus din ce a ranmu, shi yasa kaga mun zo mun zauna ma muna yin wannan maganar, saboda in dai aka ce haka za a yi, to gaskiya wata rana za a zo mutum zai zo yana ganin yana da daraja, iya da mutunci, ya zo zai yi abu a ce ba zai ba. Saboda kaga ai an ciwa dukkanin mu Jamus na gidan mu, an ci mana fuska, domin ya kamata a ce mun san za a yi wani abu, amma mutum ya zo kawai ya yi abin sa ya tafi, kaga bai kamata ba. Amma abin da mu sani ba, ko ita ƙungiyar gidan damben ya sanar da ita, ita ko bata sanar da mu ba. Amma kuma kaga ba ƙungiyar da take da haƙƙin ta sanar da mu ba. Shi a matsayin sa na Jamus yake ganin shi Jamus ne, mu Jamus ne, ya san dole a Kano akwai Jamus ƴan uwansa. In je shi cikakken Jamus ne, ya kamata a ce ya san akwai Jamus ƴan uwansa.
Dole ne wannan bai neme su ba, bai komai ba. To kaga shi ma bai yarda da kansa cewa shi Jamus din ba ne ba kenan.
To, abu na ƙarshe, Janwai, wani kira za ku yi ga jamawa na ƙasa gaba ɗaya?
To, alhamdulillah, mu kiran da muke wa jamawa su yi haƙuri da abin da suka gani a jihar Kano. Duk abin da aka yi, ba idan an yi nema don a sosa mana zuciya ko kuma don wani abu, da Allah da Annabi ina haƙurƙurtar da kowa. Duk wani bajamushe da yake Najeriya ma gaba ɗaya, ba jihar Kano ba, ina mai bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri. Su kuma wanda kullum suke burin ya za a yi a ce an raba kai, ina mai dan Allah ba su shawara, ina mai haƙurƙurtar da su su yi haƙuri, a zo a ɗinke dukkan wata ɓaraka, duk wani abu da yake zuciyar kowa ya ajiye shi, mu zo mu tafi uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Su manyan mu ne, iyayen mu ne, kuma daidai gwargwado za mu musu biyayya a matsayin sun girme mu, za mu musu biyayya. Kuma duk abin da zai taɓa mutuncin su, mu ba za mu so shi ba, ba za kuma mu yi ba, ba za kuma mu ba da dama a taɓa mutuncin su ba. Kuma idan wani ya zo zai taɓa mutuncin su, ba za mu bari ba. Amma dai abin da muke so, dan Allah dan Annabi, a zo a haɗa kai, a tafi uwa ɗaya uba ɗaya, a tafi uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda ni abin da yake ban mamaki ma, ni a matsayi ni a sanin da na yi, shi baba na yan kuzo a matsayinsa na shi ne ciyama, shi Katika a matsayinsa na uban jamawa. To ni ban san me ya kawo wani saɓani ba, sai da ke kasan ajizanci na ɗan adam. Shi wannan ciyaman ne, shi kuma wannan ba kujera yake nema ba. To tunda baya neman kujeran, menene kuma abin nan da za su iya yin haƙuri kawai, da sai a zo da su, tunda manya ne, su zauna sasanta kansu, mu yan bi ne, a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Amma dai ina ba su haƙuri, sannan kuma dai ina faɗa da kakkausan murya akan cewa ina mai haƙurƙurtar da duk wani bajamushe da yake ƙasan nan ko jihar nan, ina mai ba shi haƙuri da abin da ya faru, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Wannan Allah da mai wucewa ne, ya ma wuce. Kuma akwai taro da za mu yi Allah da rana Asabar on 29, wanda za mu zo mu yi taron mu cikin nutsuwa da nishaɗi. Muna kuma gaida kowa da kowa, kuma Ubangiji Allah ya kawo kowa da zai zo lafiya, Allah ya sa ko mu yi lafiya mu gama lafiya.
Cikin minti
Yawa, ni ma abin da nake so Eh, abin da nake so in faɗa a ƙarshe shine kamar yadda Janwe ya faɗa, su wannan shugabannin ya kamata su gyara.
A cikin rabin minti kai.
Mu ba faɗin shugabanci muke yi ba, mu nan muna magana ne akan abin da ya faru a yau a matsayin mu na wanda muke son Jamus, kuma shi ma wanda ya zo abin an ce shi ma yana son Jamus. Ya kamata a ce shugabanninmu an sanar da su za a yi wani abu, amma ba a sanar da su ba. Kaga ba a ɗauke mu a komai ba a Jamus ɗin. Wannan kuma kuskure ne a ce dukkaninmu muna abu guda ɗaya. Kaga akwai da suka yi mana dariya a gidan nan, Kudawa da Gudamada, cewa mun sun fito su ne mana dariya, suna cewa ku ashe ba a mai da kuma komai ba, an zo an yabo ba a gaya muku ba. Kaga da ciwo ana mana dariya, ana cewa an zo an yabo ba a ɗauke ku a komai ba. Irin wannan ne
Wasu ma da shaidanci suke gaya mana dan mu Wasu ma da shaidanci suke faɗa dan mu zo mu tada hankali ko a yi rigima.
sai a shaɗa da gwiwa.
To kuma sai na ga da wa za a yi rigima?
Amma an zo an zo za a abu an ce wane za mu yi abu a Kano.
ake naɗa ɗin ƙannan mu tare muke da su anan. Shi wanda yake naɗin kuma zuwa yayi, tafiya zai yi. To shikenan, sai muka zo kuma muka rigima da ƙannan mu kenan, ya zo ya haɗa mu rigima da ƙannan mu, shi ya tafiyarsa. To ba zai yiwu ba. Ƙannan mu ne, muna tare da su, mu dolen su ne, su dolen mu ne. Saboda haka dan an ce an musu wani abu, mu ba wai a da muke da abin da aka yi musu ba, amma dai abin da ya taba mu ba ya kamata a ce duk abin da za a yi musu, shi wanda zai zo in bai san darajar mu da mutuncin mu da kiman mu ya gaya mana ba. Su a matsayin su na kannan mu, yaran mu, ya kamata su su gaya mana cewa za a zo a yi kaza, za a yi kaza, a yi kaza. To kaga in sun gaya mana, dole za a yi musu uzuri, ai ba za mu hana ba.
Da ciwo a zo a yi abu a gidanka baka sani ba.
Ba za mu hana ba. Ba za mu hana ba. Muna ikirarin cewa kannan mu ne, ba wani abu da za su yi ba su gaya mana ba, sun zo sun yi.
Da ciwo.
Dole ne abin ya taba mana zuciya, dole ne ya kan mana zuciya a matsayinsu na kannan mu wanda kullum suke ikirari da mu yayyansu ne, iyayen gidansu ne, suna alfahari da mu. To ya kamata in har haka ne abin da suke faɗa har zuci ne, idan wani abu na alheri ya same su ko saɓanin haka, su gaya mana wace irin gudunmuwa za mu iya ba su, ta shawara ce, ta menene, mu ba su. Amma kawai gani muka ana yi, dole ne abin zai taɓa mana zuciya a matsayin mu na wanda muke ganin kannanmu ne. Amma to kaga hakan ko ba za ta sa mu je mu rigima da su ba, ba za ta sa, saboda me? In mun yi rigima, wasu Wanda suke da wata manufa ko wani abu, shikenan, sun yi achieving ɗin abin da suke so. Su sun zo sun haɗa kanmu, sun tafiya su. To babu wannan.
Suna ta dariya. Kudawa dariya suke kai mana.
Ba zai faru ba alfarma annabi a jihar Kano.
Suna cewa Ashe mu ƙungiyar banza ce ba gaba ɗaya, ba a ma san da mu ba, ashe muke wannan abun, ashe shirme ma muke yi. Gashi an zo an yi naɗi babu wanda aka gawa. To kaga irin wannan ai abun kunya ne.
Alhamdulillah, masu kallo, za mu yi kusan ƙarshen wannan fira tamu kenan. Da mu tattauna da shugabanni daga cikin shugabannin jama'a a jihar Kano wanda suka maida ko in ce suka yi magana akan turka da take faruwa akan wannan naɗin sarauta ta katukan jama'a a nan jihar Kano wanda aka yi ta yau. To manyan baki, za mu iya cewa mun gode da wannan lokaci da kuka ba da. In wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman ku, musamman Janwai da kuma kai abokin Janwai. Mun gode.